نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na Laraba, yammacin 2 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1442, daidai da 14 ga watan 4 shekarar Bature ta 2021. Wannan shi ne darasi na 311 daga cikin jerin darussa na karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda kuke kallo kai tsaye kuma kuke sauraro daga wannan makaranta ta Darul Hadithi Salafiya, kafin Malam Albani, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mashi. Makarantar da ya assasa ta don kira zuwa ga Alƙur'ani da Sunna da karantar da su a bisa tafarki da fahimta da mazhabi na salaf. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mushi, ya gafarta musu. A jiya idan ba manta ba, mun kwana a ƙarshen aya ta 94 a cikin Suratu Ali Imran, ko Suratun Nisa, na'am, Suratun Nisa, aya ta 94 a cikin Suratun Nisa, sura ta huɗu daga cikin jerin surori na Alƙur'ani. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki: ya ayyuhal ladhina amanu idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu. A yau za mu tashi aya ta 95, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: la yastawi alqa'iduna minal mu'minin. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم. فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة، وكلا وعد الله الحسنى، وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما.
نعم.
درجات منه ومغفرة ورحمة، وكان الله غفورا رحيما.
لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم. فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة، وكلا وعد الله الحسنى، وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما. درجات منه ومغفرة ورحمة، Wa kana Allahu ghafurar rahima. A wannan aya Allah Maɗaukakin sarki yana cewa la yastawi alqa'iduna minal mu'minin, alqa'iduna minal mu'minin, waɗanda suka zauna a gida daga cikin muminai suka ƙi fita jihadi, ghairu ulil darari, banda masu uzuri, waɗanda uzuri ya tare su, to ba za su yi daidai da wal mujahiduna fi sabilillah, da waɗanda suka fita jihadi don ɗaukaka addinin Allah, suka yi jihadi don ɗaukaka kalmar Allah, don kalmar Allah ta kasance a sama. Sun yi jihadin bi amwalihim wa anfusihim, sun yi jihadin da dukiyoyinsu, haka sun yi jihadin da rayukansu. Wato ba za su taɓa zama ɗaya ba waɗanda suka yi jihadi da dukiyarsu da rayukansu, ba za su taɓa zama ɗaya da waɗanda suka zauna daga cikin muminai suka ƙi fita jihadi ba. Shi ne ma'anar la yastawi alqa'iduna minal mu'minina, wato alqa'iduna minal mu'minin, waɗanda suka zauna suka ƙi fita jihadi, su ne alƙa'idun, wato almutakhallifuna anil jihadi fi sabilillah, waɗanda suka yi takhallufi suka zauna a gida suka ƙi fita jihadi, minal mu'minina, daga cikin muminai, wato muminai ne sai suka zauna ba su fita jihadi ba. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya yi istithna'i ya ce ghairu ulid darari, banda waɗanda suke ma'abota uzuri, ulud darari ay ahlul a'zari, banda waɗanda rashin lafiya ya hana su fita, banda waɗanda makanta ya hana su fita, banda waɗanda gurguntaka ya hana su fita, kamar yadda wasu ayoyi suka bayyana, su ne ulud darari ahlul a'zar. Wato muminan da suka zauna suka ƙi fita jihadi banda waɗanda suke da uzuri, to matsayinsu ba zai taɓa zama ɗaya da waɗanda suka fita jihadi da dukiyarsu suka yi jihadi da rayukansu don ɗaukaka kalmar Allah ba. Wato su waɗancan ba za su taɓa zama ɗaya da waɗannan ba. Wato Allah Maɗaukakin sarki ya kore daidaituwa, wato su daidaitu tsakaninsu, na fattaswiya ta bainahum, wato ba zai yi su zama ɗaya ba. Waɗanda suka je jihadi suka yi jihadi da dukiya da rayuka ba za su taɓa zama ɗaya da waɗanda ba su fita jihadi ba, tare da cewa sun yi tarayya a sifa ta imani, amma Allah Maɗaukakin sarki ce ba za su zama ɗaya ba. Sai Allah ya ce banda waɗanda suke ulul darari, wato waɗanda suke ahlul a'zari, masu uzuri, su ne ulul darari ɗin, ahlul a'zar. Su waɗannan matuƙar suna da niyya kyakkyawa, suna da azama mai ƙarfi cewa ba don uzuri ba da sun fita jihadi, ba don rashin lafiya ba da tare da su aka fita. To banda waɗannan, don su waɗannan su ma suna da lada da wato matsayi irin na waɗanda suka fita jihadi saboda niyya ta haɗa su, kamar yadda za mu zo mu ji hadisi akan haka. Al-Imamu Sa'adi, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mushi, a cikin tafsirin shi yake cewa ai la yastawi man jahada min al-mu'minina bi nafsihi wa malihi wa man lam yakhruj lil jihadi wa lam yuqatil a'da Allah. Wanda ya fita jihadi daga cikin muminai, to ba za su taɓa zama ɗaya a wurin daraja da matsayi da kusanci a wurin Allah ba da waɗanda suka zauna ba su fita jihadi ba. Wato matsayinsu ba zai taɓa zama ɗaya ba. Ghairu ulil darari, banda waɗanda suke ma'abota uzuri, wato ahlul a'zar, waɗanda uzuri ya hana su fita jihadi. Waɗannan to za su samu daraja irin na waɗanda suka fita jihadi, wato waɗanda suka fita jihadi. Asali ad-darar ɗin shine suka ce al-marad wal aha, dukkan wata rashin lafiya da zai hana fita jihadi, kamar rashin lafiya na jiki ko makanta ko gurguntaka ko kuma rashin lafiyan da ya zaunar da mutum a gida ya hana shi fita jihadi, wannan shi ake kira da ad-darar.
Akwai wani malamin tafsiri na wannan zamani mai suna Al'imamu Ibn Ashur, a cikin tafsirin shi ƙarƙashin wannan ayar yake cewa asali kalmar addarar cuta ce da takan samu mutum a ido, wato asali addarar cuta ce ta makanta. Shi yasa Larabawa suke kiran makaho da addarir. A cikin malaman hadisi akwai addarir. To sai ce asalin kalmar addarar cuta ce ta makanta. To sai ya zan duk wata cuta wacce ba ita ba za a yi kiyasinta akan ita wannan cuta ta makanta. Haka Ibnu Ashur ya faɗi. Amma a haƙiƙa malaman tafsiri suka ce kalmar darar tafsirin shi ya zo a wasu ayoyi na Alƙur'ani wanda ba a buƙatar kiyasin can da wancan malami ya ishara zuwa gare shi. Don uzuri da Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana uzurin da zai hana mutum ya fita jihadi, a wasu ayoyi Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana wannan uzurin a tafsilanci. Suratul Nur Allah ya ce laisa 'alal a'ma harajun wala 'alal a'raj harajun wala 'alal marid haraj wala 'ala anfusikum an ta'kulu min buyutikum aw buyuti aba'ikum, har zuwa ƙarshen aya. Wannan aya ta bayyana ɗauke laifi ga waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya lissafo a cikin ayar. Daga ciki akwai al'a'ma, akwai almarid, sannan akwai wato asalin al'a'raj. Don haka fassara ad-darar da waɗannan ba ƙiyasi ba ne, kamar yadda Allama Ibn Ashur ya faɗi. Na'am, Larabawa ad-darir sukan faɗa mutumin da yake da cuta ta makanta, amma kuma a harshe na shari'a, wato a alhaƙa'iq game da fassara kalmomi na shari'a, to bai kamata a ce sauran nau'i na addarar kamar almarad, kamar al'araj, wato gurguntaka, ai kiyasun su akan wato asalin addarar ba. Ina fata an gane, saboda dalilin su ya tabbata a cikin wasu ayoyin. Haka na a cikin suratu Muhammad Allah Maɗaukakin sarki ya ce laisa alal a'ma harajun wala alal a'raj harajun wala alal marid haraj. Kaga waɗannan ayoyi ne da suke tabbatar da cewa ulil darari a nan wato zai shiga rashin lafiya, makanta ne ko ba makanta ba, ma'ana duk wani nau'i na rashin lafiya da zai hana kai fita jihadi, to ka shiga cikin ulil darari. Don haka ulul darari ɗin su ne ahlul a'zar, waɗanda suke da uzuri, waɗanda suke da hanzari na rashin fita jihadi. To waɗannan to ba za a ce matsayinsu ba ɗaya yake da waɗanda suka fita jihadi ba. Allah Maɗaukakin sarki ce faddala Allahu al-mujahidina bi amwalihim wa anfusihim ala al-qa'idina daraja. Lallai Allah ya fifita masu jihadi da dukiyoyinsu da rayukansu, ya fifita su akan waɗanda suka zauna a gida ba su fita jihadi ba saboda uzuri. Allah ya fifita waɗancan akan waɗannan daraja da daraja ɗaya, wato da mataki da daraja guda. Wa kullum wa'ada Allahu al-husna. Allah ya ce ko da yake dukkan su Allah Maɗaukakin sarki musu alƙawalin aljanna, da waɗanda suka fita jihadi da waɗanda suka zauna saboda uzuri, uzuri ya hana su fita jihadi, dukkan su Allah ya yi musu alƙawalin alhusna, Allah ya yi musu alƙawalin aljanna. Wa faddala Allahu almujahidina ala alqa'idina ajran azima. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya fifita masu jihadi akan waɗanda suka zauna ba su fita ba kuma ba da uzuri ba, ajran azima, da lada wanda yake mai girma a wurin shi. Ajran azima din shi ne darajatin minhu, wasu matsayai ne a wurin Allah da Allah Maɗaukakin sarki zai ɗaukaki masu jihadi. Matsayai, matakai ne da Allah Maɗaukakin sarki zai ɗaukaki masu jihadi da su a aljanna. Wa maghfiratan, sannan gafara ce, suturta zunubai ne, wa rahmatan, kuma rahma ce daga wurin Allah Maɗaukakin sarki da zai musu. Wa kana Allahu ghafurar rahima.
Allah ya kasance mai gafara ne, mai rahama ne. Allah ka gafarta mana, kai mana rahma. Lafazin ghairu ulil darari wal mujahidun, lafazin ghairu ulil darari, dalilin saukar wannan jumlar da take cikin wannan ayar da aka yi ilhaƙinta da ita ayar, da malamai suke kallon wannan a matsayin wato idrak. Dalili akan haka hadisi ne wanda aka ruwaito shi daga sahabi Bara'u dan Azib da sahabi Abdullahi dan Mas'ud, dan Abbas afwan, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa yarda. Hadisin da al-Imam al-Bukhari da Ahmad da Darimi suka ruwaita, da al-Imam Tirmidhi da Nasa'i. Abdullahi, sahabi Bara'u dan Azib yake cewa lamma nazalat la yastawi alqa'iduna min almu'minina, a sa'ad da wannan aya ta sauka, in ji Bara'u dan Azib ya ce qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai ya ce da sahabban da ke tare da shi, ud'u fulanan, a kira mun wani. Annabi ya umarni da a kira mishi wani cikin sahabbai. A wata riwaya annabi ya ce a kira mishi Zaid ibn Thabit. Annabi ya ce a kira mun wani. Faja'ahu, sai wannan wani da annabi ya sa a kira shi sai ya zo, wa ma'ahu dawat, ya zo yana tare a hannun shi yana ɗauke da tawada, wallau da allo na rubutu, awil katifu wal katifu, ya zo yana ɗauke da alƙalami na rubutu da tawada da allo da kuma wato asalin allon kafaɗar akuya ko allon kafaɗin dabba, don yana daga cikin abubuwan rubutu a wurin Larabawa a da. Yana daga cikin wuraren da aka rubuce Alƙur'ani shine alkatif. Za ka ga idan aka feɗe dabba akwai daga allon kafaɗar ta haka za ka ga wani ƙashi mai faɗi, to Larabawa suna rubutu a kan shi. Yana daga cikin wuraren da aka rubuce Alƙur'ani. Zaidu ɗan Thabit ya zo da tawada da allo ko kuma alkatif. Faƙala, sai annabi ya ce da shi, uktub, rubuta, ka rubuta, la yastawi alqa'iduna min almu'minina wal mujahiduna fi sabilillah. Kun ji asalin yadda ayar ta fara sauka. Waɗanda suka zauna daga cikin mumine suka ƙi fita jihadi ba za su taɓa zama ɗaya da waɗanda suka fita jihadi don ɗaukaka kalmar Allah da dukiyarsu da rayukansu ba. A haka ayar ta fara sauka ba tare da lafazin ghairu ulil darari ba. Mun fahimta jama'a? Zaidu sai ya rubuta. Bayan ya rubuta, sahabi Bara dan Azib ya ce wa khallafa nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ibn Ummi Maktum. Sai annabi sallallahu alaihi wa sallam, dama ana tafiya ne, sai ya baro Ibn Ummi Maktumin a baya, ma'ana sai ya haɗu da shi, ma'ana ya riske shi, suka haɗu. Faƙala, sai shi Ibn Ummi Maktum ya ce, ya Rasulallah, ya manzon Allah, ana darirun, ina fama da makanta, ina fama da makanta. Ku fahimci abinda Ibn Ummi Maktumin yake nufi. Aya ta sauka cewa waɗanda suka zauna a gida ba su fita jihadi ba, matsayinsu ba zai taɓa zama ɗaya da waɗanda suka yi jihadi don ɗaukaka kalmar Allah da dukiyoyinsu da rayukansu ba. Wannan sahabi sai ga to ai shi makanta ce ta zaunar da shi, ba don wannan uzuri na makanta ba da shi aka fita. Don haka sai ya ce da annabi, ana darirun, ya manzon Allah, ina fama da rashin lafiya, makanta nake fama da shi, makaho ne ni. Fa nazalat makanaha, sai wannan gaba, wannan jumla a cikin wannan aya sai ta sauka, ghairu ulid darari, banda waɗanda uzuri na rashin lafiya ya zaunar da su a gida. Kun ji wannan hadisi na farko da malamai suka faɗi game da dalilin saukar wannan jumla a cikin wannan aya. To sana al-Imam al-Bukhari da al-Imam Tirmidhi da Abu Dawud da Nasa'i sun ruwaici hadisi daga shi Zaidu dan Thabit din, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa yarda.
Zaidu ya ce lallai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama amla alaihi, Annabi ya yi mishi shifta, wato Annabi yana faɗi shi yana rubutawa, Annabi yana faɗa shi yana rubutawa. La yastawi alqa'iduna min almu'minina wal mujahiduna fi sabilillahi. Bayan Zaidu ya rubuta, qala, sai shi Zaidu mai riwaya ya ce, faja'a ibn Ummi Maktum, sai sahabi Ibn Ummi Maktum ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faƙala ya Rasulallahi, sai ya ce ya manzon Allah. Ma'ana sa'ad da Ibn Ummi Maktum ya zo, Annabi yana wa Zaidu shiftar wannan ayar, shi kuma Zaidu yana rubutawa, wato wa huwa yumli alayya. Faƙala ya Rasulallah, sai sahabi Ibn Ummi Maktum ya ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, law astati'u al-jihad la jahadtu, da ina iya jihadi da na yi, da ni aka fita. Sahabin ya ce wa kana rajulan a'ma, Zaidu dama mutum ne da ya kasance makahu, Ibnu Ummi Maktum mutum ne da ya kasance makahu. Fa anzalallahu tabaraka wa ta'ala ala rasulih, Zaidu ya ce sai Allah mai albarka da ɗaukaka ya saukar wa manzon shi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Zaidu ya ce wa fakhidhuhu ala fakhidhi, cinyar Annabi tana haɗa da cinyata. Ya ce fa thaqulat alayya, sai na ji nauyi, cinyar Annabi ta yi nauyi akan cinyata, hatta khiftu an turadda, har sai da na ji tsoron kada fa nauyin cinyar Annabi cinyata ta karye saboda nauyin wahayi. Zaidu ya ce thumma surriya an, daga nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dawo cikin taitayin shi, ya dawo cikin hayyacin shi. Fa anzalallahu, sai Allah maɗaukakin sarki ya saukar da ghairu ulid darari, ghairu ulid darari. Kaga sai ya zama lafazin ghairu ulid darari wato istithna'i ne da jumla ce da ta istithna'i da ta sauka ta sanadin Ibnu Ummi Maktumin da shi da makamantan shi. Wannan shi ne abin da ya inganta na dalilin saukar wato asalin wannan jumla a cikin wannan aya. Akwai riwayar da ta zo cewa sahabi Abdu ibn Jahshin ko Abdullahi ibn Jahshin shi ma yana daga cikin dalilan da wannan ayar ko wannan gaba a cikin wannan ayar ta sauka. Sai dai wannan hadisi malamai sun ce gaskiya bai tabbata ba. Don haka wannan shine asahhu ma qila fi sababi nuzuli hadhihi alqit'ati min al-aya. Wannan shine mafi ingancin abin da aka faɗi na dalilin saukar wannan jumlar a cikin wannan ayar. To idan muka dawo muka kalli ita kanta lafazin ghairu ulid darari, malaman karatun Alqur'ani sun karanta shi bin raf'i wa bin nasbi. An samu al-Imamu Ibn Kathir ad-Dimashqi da al-Imamu Abu Amr da Asim da Hamza da Kisa'i, dukkansu suna karanta shi bin raf'i kamar yadda mu ma muke karantawa, tunda riwayar mu ɗaya ce daga cikin riwayoyin ƙira'ar Asim. Asim kuma bakufe ne, kuma yana karanta nan gurin wato asalin da rafa'a, wato ghairu ulid darari, ghairu ɗin an gane lafazin ghairu sai ya zama wajihin karanta shi da rafa'a sai ya zama sifa ce ta wato asalin alƙa'iduna. La yastawi alƙa'iduna minal mu'minina, waɗanda suka zauna a gida daga cikin muminai waɗanda ba su fita jihadi ba, to sai ka ce ghairu ulid darari, banda waɗanda suke da uzuri na rashin lafiya. Kaga sai ya zama ghairu ɗin sifa ne na alƙa'iduna. Alƙa'iduna lafazi ne marfu'i, to kaga sai ya zama mausuf ɗin shi shi ma zai zama marfu'i kenan. Alƙa'iduna sai ya zama marfu' ne a matsayin ma'amul na asalin yastawi. Yastawi shine amil ɗin shi fi'il, alƙa'iduna shine fa'il ɗin kuma shine ma'amul na fi'il ɗin. Sai ya zama ma'amul na fi'il fa'il ɗin Marfu'i ne, alamar raf'ar shi alwawu, saboda jam'ul muzakkar salim ne. To ghairu kuma sai ya zama wato asalin sifatuhu ko na'atuhu. Kaga wannan wajihin ƙira'ar raf'a kenan. Wajihin ƙira'ar nasba, wanda daga cikin malaman da suka karanta shi da nasba akwai Nafi' da shi da rawuyaihi Qalun da Warsh da Ibnu Amir da marwaitan shi guda biyu, Ibnu Zakwan da Hisham, sannan sai Abu Ja'far da Al-Imamu Khalaf, dukkansu suna karanta lafazin bin nasbi, wato ghaira ulid darari, sai ya zama ghaira ulid darari bin nasbi. Wajihin shi al-irabi, in an kalli wannan kira'ar, malamai suka ce imma an yakuna mansuban ala ahadi halataini, imma an yakuna mansuban ala al-istithna wa imma an yakuna mansuban ala al-hal. Malamai sun fi gabatar da nasbuhu ala al-hal akan nasbuhu ala al-istithna'i. Suka ce nasbuhu ala al-hal sai ya zama wato hal ne na wato asalin alƙa'iduna, hal kuma dama ai mansubi ne kamar yadda muka sani. Sai ya zama kenan la yastawi alqa'iduna min almu'minina, waɗanda suka zauna ba su fita jihadi ba daga cikin muminai ba za su taɓa zama ɗaya ba, wal mujahiduna fi sabilillah, da waɗanda suka fita jihadi don ɗaukaka kalmar Allah, ghaira ulid darari, banda waɗanda suka samu kansu a hali na rashin lafiya. Kaga hal ɗin kenan. Kaga waɗanda suka samu kansu a hali na rashin lafiya, uzuri ya hana su fita jihadi, to waɗannan za su yi tarayya da waɗanda suka fita jihadi matuƙar sun yi niyyar fita ba don uzurin da ya hana su ba. Ina fata mun fahimta. Allah Maɗaukakin sarki ya ce faddala Allahul mujahidina bi amwalihim wa anfusihim ala alqa'idina daraja wa kullan wa'ada Allahul husna wa faddala Allahul mujahidina ala alqa'idina ajran azima. Malaman tafsiri suka ce alhusna ita ce aljanna, kamar yadda da yawancin malaman tafsiri jumhur ɗinsu suka fassara faɗin Allah Maɗaukakin sarki lillazina ahsanul husna wa ziyada. Suka ce alhusna ita ce aljanna, wa ziyada suka ce annazaru ila wajhillahi alkarim, shine kallon da mumine za su yi wa fuskar Allah Maɗaukakin sarki, Allah mai daraja. Don haka alhusna malaman tafsiri suka ce hiyal janna. Allah ya fifita waɗanda suka yi jihadi da dukiyarsu, suka yi jihadi da rayukansu akan waɗanda suka zauna a gida uzuri ya tare su da daraja ɗaya. Allah sai ce ko da yake dukkansu Allah ya musu alƙawalin aljanna, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara maimaitawa ya ce wa faddala Allahul mujahidina, kuma Allah ya fifita mujahidai masu jihadi alal qa'idina akan waɗanda suka zauna suka ƙi fita jihadi ba da uzuri ba, ya fifita su da ajran azima, lada wanda yake mai girma daga wurin Allah. Ajran azima ɗin darajatin minhu, darajoji ne daga wurin Allah Maɗaukakin sarki, wa maghfiratan da gafara, wa rahma da rahama da jin ƙai. Wa kana Allahu ghafurar rahima, Allah ya kasance mai gafara ne, Allah ya kasance mai tausayi ne. Al-Imam Ahmad da Al-Imam Bukhari da Abu Dawud sun ruwaici hadithi daga sahabi Anas dan Malik, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi ya ƙara masa yarda, ya ce lallai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce inna bil madinati aqwaman, lallai a Madina akwai wasu mutane. Annabi yake faɗa wa sahabban shi bayan sun fita jihadi, lallai a Madina akwai wasu mutane, masirtum min masirin, babu wata tafiya da ku ɗinnan za ku yi, ku da kuka fita jihadi, wala qata'tum min wadin, babu wani kwari da za ku ratsa ku keta shi ku wuce, illa wa hum ma'akum fihi, Face sai waɗannan mutane da ke Madina suna tare da ku duk inda kuke. Qalu, sahabbai sai suka ce, wa hum bil Madinati ya Rasulullah? Ya manzon Allah, suna Madina? Amma duk inda muka kutsa, duk inda muka bi, duk inda muka keta, suna tare da mu? Qala na'am, annabi ya ce kware da gaske suna tare da ku. Habasahumul uzru, uzuri ne ya tare su. Habasahumul uzru, uzuri ne ya tare su. Ma'ana ba don uzuri na rashin lafiya ba, ko makanta, ko kaza ko kaza, da sun kasance tare da ku. Kaga wannan hadisi sai ya bayyana cewa ashe ta fuskar lada, to da waɗanda suka fita jihadi da waɗanda ba su fita ba, min ulid darari, daga cikin waɗanda suke marasa lafiya, ma'abota uzuri, matuƙar suna da niyyar fita jihadi, matuƙar suna da azama, matuƙar suna jin a ransu cewa da za a ce ku fita, ba don wannan uzurin da ya hana su ba, da sun fita. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ku da kuka fita da su da uzuri ya hana su fita, kun yi tarayya da su a wurin lada. Ma'ana aikinsu bai riskar da su ba, amma niyyarsu ta riskar da su. Wannan hadisi, banda fa'idar da muka ji ta istithna'i na ulud darar, to kuma wannan hadisi ya karantar da mu fassarar ulud darari, su ne hum ahlul a'zari, wato ma'abota uzuri. To sannan ya tabbata a cikin hadisi ingantacce wanda al-Imam al-Bukhari ya ruwaita daga sahabi Abu Huraira, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa yarda. Sahabi Abu Huraira yake cewa, man amana billah, wato ya ruwaita daga Annabi marfu'an, Annabi yana cewa, man amana billahi wa bi rasulih, wanda duk yayi imani da Allah da manzon Allah, wa aqama as-sala, kuma ya tsaye da sallah, wa sama Ramadan, kuma yayi azumin watan Ramadan, kana haqqan ala Allah an yudkhilahu aljanna. To wannan haƙƙi ne ga Allah Maɗaukakin sarki ya shigar da shi aljanna. Ya yi imani da Allah da manzon Allah, ya tsai da sallah, ya ba da zakka, Annabi ya ce haƙƙi ne akan Allah ya shigar da shi aljanna. Jahada fi sabilillahi, shin wannan ya yi jihadi don ɗaukaka kalmar Allah? Au jalasa fi ardihi allati wulida fiha, ko kuwa a'a, ya zauna a garin da aka haife shi, shin ya fita jihadi ko bai fita ba? Lallai dai haƙƙi ne akan Allah Maɗaukakin sarki ya shigar da shi aljanna. Kun ji wannan falala. To sai sahabi Abu Huraira ya ce, ya Rasulallahi, ya manzon Allah, afala nubashshirun nas? Wannan falala haka ba ma yi wa mutane albishir ba, ya manzon Allah, a yi wa mutane albishir. Qala, sai Annabi ya ce, a'a, rabu da mutane, don kada su ji cewa ai wanda ya imani da Allah, ya yi imani da Manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya tsaye da sallah, ya ba da zakka, ko ya yi jihadi ko bai yi ba, Allah zai shigar da shi aljanna. Annabi ya ce rabu da su, kada ka yi wa mutane albishir, ka ƙyale su, ka sani da cewa inna fil jannati mi'ata daraja, lalle a gidan aljanna akwai darajoji wata saman wata har guda 100. A'addaha Allahu lil mujahidina fi sabili, Allah ya tattali waɗannan darajoji ga masu jihadi don ɗaukaka kalmar Allah. Baina kulli darajataini kama baina sama'i wal ard. Annabi ya ce tsakanin kowace daraja da ‘yar uwarta, tazarar da ke tsakani, fifiko da ɗaukakar da ke tsakani kamar tsakanin sama da ƙasa ne. Ka kalla tsakanin kowace daraja da ta samanta kamar tsakanin sama da ƙasa ne. To ita ma da ita da wacce take samanta haka, da ita da wacce take samanta, har darajoji guda 100. Annabi ya ce fa'iza sa'altumullah, idan kuka tashi roƙon Allah, fas'aluhul firdaus, ku roƙi Allah Aljannatul firdaus. Ya Allah, ka ba mu Aljannatul firdausi. Annabi ya ce fa innahu wasatul janna, Jannatul Firdaus ita ce mafificiyar aljanna, ita ce mafi daraja. Wa a'lal janna, kuma ita ce ƙololuwar aljanna, wato ita ce can saman aljanna. Wa fawqahu arshur rahmani, sama da ita to al'arshin Allah ne mai rahama. Wa minhu tatafajjaru anharul janna, kuma daga Aljannatul Firdaus, daga samanta ne ƙoramu da teku da ruwa da ke gidan aljanna yake gangarowa, daga nan yake sakkowa. Annabi ya ce in kuka tashi roƙon Allah, ku roƙe shi Aljannatul Firdausi. To kaji wannan hadisi sai ya tabbatar da darajatin ɗin nan da Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya fifita masu jihadi akan waɗanda suka zauna. To waɗannan darajoji ne, ba wai daraja ɗaya ba ce. Malaman tafsiri suka ce asali matakai uku ne game da ayar. Mataki na farko, nafa Allahu taswiyata bainal qa'idina minal mu'minina wal mujahidina fi sabilillahi min ghairi uli darari. Allah Maɗaukakin sarki ya kore daidaituwarsu, shine nafyu taswiya, wato da waɗanda suka zauna ba su fita jihadi ba da waɗanda suka fita jihadi ba za su taɓa zama ɗaya ba, matsayinsu ba zai taɓa zama ɗaya ba. Mataki na farko kenan. Mataki na biyu, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya fifita masu jihadi akan waɗanda suka zauna daga cikin masu uzuri da daraja ɗaya. Kaga nan sai ya zama tafdil ne ala wajihil ijmal, wato Allah ya fifita masu jihadi akan waɗanda ba su fita jihadi ba. Kaga mataki na biyu kenan. Mataki na farko an ce ba ɗaya suke ba. To mataki na biyu sai aka ce waɗanda suka fita matsayinsu sama yake da waɗanda ba su fita ba. Kaga tafdil ne ala wajhil ijmal. To a mataki na uku sai Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana ai ba da daraja ɗaya ba ne, da darajoji ne masu yawa. Allah ya ce darajatin minhu, darajoji ne masu yawa daga wurin Allah. Wannan hadisi sai ya bayyana cewa darajojin guda 100 ne. Inna fil jannati mi'ata daraja a'addaha Allahu lil mujahidina fi sabilihi. To sannan hadisi ya tabbata a cikin Sahihu Muslim da Mustadrak na al-Imam al-Hakim da Sunanun Nasa'i al-Kubra, hadithin sahabi Abu Sa'idin al-Khudri, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa yarda. Abu Sa'idin ya ce lallai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, ya Aba Sa'idin. Annabi ya kirayi sahabi Abu Sa'idin ya ce, ya kai Abu Sa'id, man radiya billahi rabba, wanda duk ya yarda da Allah a matsayin Ubangiji, a matsayin abin bauta shi kadai, wa bil Islami dina, ya yarda da musulunci a matsayin addini da shi kadai zai bauta wa Allah da shi, wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama rasula, kuma ya yadda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama nabiyan, rasulan wa nabiyya, manzo ne kuma annabi. Sai annabi ya ce da Abu Sa'idin, wanda duk yayi imani da haka, wajabat lahul janna, aljanna ta wajaba gare shi, wato zai shiga aljanna. Qala, sai mai riwaya ya ce, fa'ajiba laha Abu Sa'idin. Abu Sa'idin sai ya cika da mamaki, ya cika da mamaki, ya ce, ya manzon Allah, wanda ya imani da Allah, ya yi imani da manzon Allah a matsayin manzo annabi, ya yadda da musulunci, zai shiga aljanna? Yana mamaki. Abu Sa'idin ya ce, a'idha alayya ya Rasulallah, ya manzon Allah, a maimaita mun waɗannan kalmomin, kalmomi ne masu tsada, masu daraja. Fa fa'ala, annabi sai maimaita mishi. Thumma qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga nan sai annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce da shi, wa ukhra, to banda shiga aljanna kuma akwai wata daraja, akwai wasu matsayan, akwai wasu darajoji. Yarfa'u Allahu al-abda biha mi'ata darajatin fil janna. Wasu ayyuka ne da Allah zai ɗaukaka darajar bawa da shi a gidan aljanna Daraja, Allah zai ɗaukaki darajarka har mataki 100. Annabi ya ce ma baina kulli darajataini kama baina sama'i wal ardi, tsakanin kowane matsayi da matsayin da ke sama da shi kamar tsakanin sama da ƙasa ne. Qala Abu Sa'idin ya ce wa ma hiya ya Rasulullah, ya manzon Allah, wani aiki ne yake da irin wannan daraja da falala? Qala, sai annabi ya ce aljihadu fi sabilillahi, wato shine yin jihadi don ɗaukaka addinin Allah, fita jihadi. Ina fata mun fahimta. Kun ga wannan hadisi yana ƙara fassara darajatin minhu wa maghfiratan wa rahma. Darajoji ne da Allah Maɗaukakin sarki ya tattalarwa da masu jihadi, rahama ce da gafarar zunubai da Allah Maɗaukakin sarki ya tattalarwa masu jihadi, da gafara da rahama wacce take daga wurin Allah Maɗaukakin sarki, wanda su kaɗai za su samu, wato banda waɗanda ba su ba. Idan muka dawo muka dubi wannan ayar, daga cikin darussa da take karantar da mu, ayar da ita da wacce take bayanta suna karantar da mu falalar jihadi. Jihadi na da falala a musulunci, wato fadlul jihadi fi sabilillah wa izamu ajril mujahidin wa anna Allah wa'adahum manazila 'aliyatin fil janna la yablughuha ghayruhum. Waɗannan ayoyi suna karantar da mu falalar jihadi don ɗaukaka addinin Allah. Ayoyin suna karantar da mu girman lada na waɗanda suke mujahidai. Ayoyin na karantar da mu lallai Allah ya yi wa masu jihadi alƙawalin wasu matsayai, wasu darajoji a gidan aljanna, darajoji masu girma, ba wanda zai same su in ba mai jihadi ba. To sannan wannan aya tana karantar da mu ashabul a'zar yasqutu anhum fardul jihad ma'a ma lahum min ajrin in hasunat niyyatuhum. Waɗannan ayoyin suna karantar da mu cewa daga cikin ma'abota uzuri, marasa lafiya, makafi da guragu, waɗanda uzuri ya hana su fita jihadi, to waɗannan ayoyi sun karantar da mu cewa suna da uzuri kuma za su samu lada matuƙar sun kyautata niyyarsu. Ma'ana matuƙar sun ƙulla niyyar cewa ba don wannan uzuri ba da tare da su za a fita, ba don rashin lafiya ko makanta ba da tare da su za a fita. Kamar yadda Ibnu Ummi Maktumin ya ce ba don makanta ba da na yi jihadi, da tare da ni za a fita. To shine ma ya ce wa yuqasu ala dhalika kullu man takhallafa an ibadatin li udhrin. To haka nan dukkan wanda bai yi wata ibada ba da ya saba yin ta, ka saba tsayuwar dare, ka saba karatun alqur'ani, ka saba yin sadaka, ka saba yin azumi na nafila, to sai wani uzuri na rashin lafiya ko tafiya sai ya hana ka yi, to za a yi kiyasan kai ma za a baka lada kamar yadda wato asalin kake samun dama a lokacin da kake da lafiya ko kake mazaunin gida. Kamar yadda ya tabbata a cikin hadithin Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa idza marida al-abd aw safara kutiba lahu mithlu ma kana ya'malu muqiman sahiha. Idza marida al-abd, idan bawa ya rashin lafiya, aw safara ko ya tafiya, ya rashin lafiya ko ya tafiya, kutiba lahu mithlu ma kana ya'malu muqiman sahiha, to za a ci gaba da rubuta mishi lada na ayyukan da ya kasance yana aikata su a sa'ad da yake zaman gida kuma a sa'ad da yake da lafiya. A sa'ad da kake da lafiya kana sallolin dare, kana karatun alƙur'ani, kana azumi na nafila, to sai rashin lafiya ya kama ka, ya hana ka tashi da daddare, ya hana ka samun damar karatun alƙur'ani, ya hana ka yin azumi na nafila, to za a ci gaba da rubuta maka lada kamar kana aikatawa. Me yasa? Saboda uzuri ne ya tare ka. Ina fata jama'a mun fahimta. Kamar yadda waɗancan ahlu ulid darari, makafi da guragu da marasa lafiya da ba su fita jihadi ba, Ya zama sun yi musharaka da waɗanda suka fita jihadi gurin lada ta sanadin niyyarsu. To haka za a yi kiyasin dukkan mutumin da ya kasance yana aikin alkhairi, sai uzuri ya hana shi na rashin lafiya ko tafiya, to za a ci gaba da rubuta mishi lada kamar yana yin wannan aiki. Wannan yana daga cikin falalar musulunci, kuma yana daga cikin falalar juyar da himmarka da cinye lokutanka cikin abin da yake bautar Allah ne da ɗa'ar Allah. A duk sa'ad da ka cinye lokutanka cikin ɗa'ar Allah da bautar Allah, ka ƙare rayuwarka, to wannan alƙawali ne na Allah Maɗaukakin Sarki, sa'ad da ka samu rauni, sa'ad da tsufa ya zo maka ko rashin lafiya, to za a ci gaba da rubuta maka lada na wannan aikin kamar kana aikatawa. Allah Maɗaukakin Sarki ka samu dace. Hadithi ne ingantacce, Bukhari ya ruwaice shi a lamba ta 2834. To sannan wannan hadisi, waɗannan ayoyi suna karantar da mu husnul ihtiras fi kalamillahi ta'ala. Akwai wata mas'ala ta malaman usul da masana tafsirin Alƙur'ani da suke kiranta da al-ihtiras ko al-ihtiraz, ihtiras da sin ko ihtiraz. Abinda ake nufi da al-ihtiras ko al-ihtiraz shine a kawar maka da wani abu da zai iya sanya ka yin wani tunani na kuskure. Mai yiwuwa idan ka dubi ayar da kyau, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce da waɗanda suka fita jihadi da waɗanda ba su fita ba ba za su taɓa zama ɗaya ba, matsayinsu ba zai zama ɗaya ba. To don kada ka zaci tun da ba su fita jihadi ba tare da muminai ne, to sun zama mutanen banza. Kun fahimta? Dan zai iya yiwa ka zaci haka. To a can gaba sai Allah Maɗaukakin Sarki ya yi marmaza ya ce wa kullan wa'adallahu husna. Shi ne dan kada ka zaci cewa waɗanda suka zauna ba su fita ba to ai munafukai ne, waɗanda ba su fita ba to ai ba su da daraja, waɗanda ba su fita ba to ai ba su da lada, waɗanda ba su fita ba ba su da ƙima. Dan a kawar maka da wannan tunanin shine ihtiras ɗin ko ihtiraz. Allah sai ce wa kullan, dukkansu, da waɗanda suka fita jihadi, suka yi jihadi da dukiya da rayukansu, da waɗanda suka zauna a gida saboda uzuri, da ma waɗanda ba su da uzuri amma dai mumine ne, masu imani ne. Allah ya ce wa'adallahu alhusna, Allah ya musu alƙawalin aljanna. Ma'ana dan kada ka soke su, dan kada ka aibanta su, Allah sai ya haɗa su gaba ɗaya ya ce ya yi musu alƙawali zai shigar da su aljanna. Innama abin da ya bambanta waɗanda suka fita daga waɗanda ba su fita ba shine ɗaukakar matsayi da darajoji a gidan aljanna a wurin Allah. Wannan shi ne abin da ya bambanta su, amma dukkansu Allah ya ce wa'adallahu husna. Wannan ya yi daidai da faɗin Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Suratul Hadid: wa ma lakum alla tunfiqu fi sabilillah walillahi mirathus samawati wal ard la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Allah ya ce me yasa ne ba za ku ciyar da dukiyoyinku ba fi sabilillah, wurin jihadi da ciyar da bayan Allah da taimako da gina addinin Allah, alhalin taskokin sama da gadan dukiyar da ke cikin duniya na sama da na ƙasa duka na Allah ne? La yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal. Man anfaqa min qabli al-fath, wanda duk ya ciyar da dukiyar shi kafin ayi Fathul Hudaybiya, wato kafin ayi sulhun Hudaybiya, wanda duk ya ciyar da dukiya yayi jihadi kafin ayi sulhun Hudaybiya, matsayin shi da darajar shi ta yi ƙololuwa ta yadda wani ba zai same ta ba wanda ya ciyar kuma ya jihadi min ba'du wa qatalu. Mana wanda ya ciyar ya yi jihadi kafin a yi sulhun Hudaybiya, To darajar shi ba ɗaya take da wanda ya ciyar yayi jihadi bayan Hudaybiya ba. Kun fahimta jama'a? Alfatuhu anan Fathul Hudaybiya, haka malamai suka ce. Sai Allah maɗaukakin sarki ce wa kullan, ko da yake dukkaninku da waɗanda suka ciyar da dukiya suka yi jihadi kafin Hudaybiya da waɗanda suka ciyar suka yi jihadi bayan Hudaybiya, dukkaninku wa'adallahu alhusna, Allah ya yi muku alƙawalin aljanna. Ma'ana don kada ka zaci cewa to waɗanda suka ciyar suka yi jihadi kafin Hudaybiya kaɗai su ne muminai masu imani, to don a kawar maka da wannan tunanin shi da ihtiraz ɗin, Allah sai ce wa kullan wa'adallahu alhusna, dukkansu Allah ya musu alƙawalin aljanna. Ma'ana don kada ka zaci su ma waɗanda suka ciyar suka ɗebi dukiya suka yi amfani da ita gurin ɗaukaka addinin Allah, suka yi jihadi bayan Fathul Hudaybiya, kada ka zaci ba su da lada, kada ka yi tsammani ba su da daraja. A su ma suna da lada, suna da daraja, ko da yake darajarsu da ladansu ba ta kai na waɗancan ba, waɗanda suka yi jihadi suka ciyar kafin Fatu al-Hudaybiya. Kun fahimci misalin wannan? To sannan misali na biyu a cikin suratu al-Anbiya, Allah maɗaukakin sarki yana ba da labari game da ƙissar annabin Allah annabi Dawud da annabi Sulaimana. Allah maɗaukakin sarki ce wa Dawud wa Sulaimana idh yahkumani fil harth idh nafashat fihi ghanamul qawm wa kunna li hukmihim shahidin fafahamnaha Sulaimana wa kullan ataina hukman wa ilma. Shine misali na biyu game da ihtiraz da ihtiraz, wanda bincike ne na musamman da malaman tafsiri suke yi. Allah ya ce da annabi Dawud da annabi Sulaiman, kai annabi tuna sa'ad da suka yi hukunci, idh nafashat fihi ghanamul qawm, tuna sa'ad da suka yi hukunci game da wasu mutane biyu, ɗaya daga cikinsu manomi ne, ɗayan kuma makiyayi ne da yake da dabbobi ƙanana. Sai dabbobin shi suka ƙwace suka shiga cikin gonar wancan manomin, sai suka yi mishi barna. Allah ya ce da annabi tuna wannan hukuncin. To a wannan lokaci malaman tafsiri suka ce sai annabi Dawud ya hukunci, da annabi Sulaimana ya zo sai ya warware hukuncin da annabi Dawud ya mahaifin shi, kuma sai ya zama hukuncin annabi Sulaimana shine daidai. Shine Allah ya ce fafahamnaha Sulaimana, sai muka fahimtar da annabi Sulaimana hukunci na daidai wanda ya dace da daidai. To dan kada ka zaci to annabi Dawud da jahili ne, bai da ilimi, bai da kaza, sai Allah ya ce a'a, wa kullan atena hukman wa ilma. Dan kada kai wancan tunanin, Allah sai ya ce dukkan su mun ba su ilimi kuma mun ba su hukunci. Wa sakharna ma'a Dawud aljibala yusabbihna wat-tayra wa kunna fa'ilina. Wannan misali ne na abin da ake kira da al-ihtiras ko al-ihtirazu, wato dan a nuna maka ko da yake wannan ya fi wancan daraja, amma akwai wani abu ɗaya da suka yi tarayya a ciki. Sun yi tarayya gurin imani, waɗancan muminai ne, waɗannan ma muminai ne. Sun yi tarayya wurin imani da Allah da musulunci, sai dai innama waɗancan sun samu daraja ne, sun samu ɗaukaka ne saboda sun yi jihadi da dukiyarsu, sun yi jihadi da rayukansu, sun fita jihadi. Su kuma waɗannan sai suka zauna ba su fita jihadi ba. A cikin waccan aya ta suratul Hadid, waɗancan sun samu daraja ne da ɗaukaka saboda sun ciyar a lokaci mafi tsanani, sun yi jihadi a lokaci mafi tsanani da ƙunci. Ai ba ɗaya yake ba da wanda ya taimake ka a sa'ad da kake cikin ƙuncin rayuwa, da wanda sai bayan ka fito daga ka watsake, ka fito daga rami na wahala, sai kuma ya ce zai taimake ka. Na'am, dukkansu zaka ga sun taimaka maka, ko ba haka ba ne? Amma dai ba kamar yadda wancan ya taimake ka ba sa'ad da kake kuta yaumin. Ko kuwa jama'a, kana kuta yaumin, Baka san me za ka yi ba, baka san ya za ka yi ba. Halama lokacin baka da tunani, sai in an yi maka, sai wani ya taimake ka. To wannan taimakon, komin ƙanƙantar shi, zai zama yana da girma a zuciyarka. Ba sai bayan ka girma, ka yi ƙarfi, hankali ya zo maka, kana da dabaru, kana da tunani, ka samu kuɗi, wani sai ya kawo maka, sai ce ya taimake ka. Na'am, ya taimake ka, amma taimakon ba kamar na wancan ba, ko da yake dukkansu sun yi tarayya, taimakon ka suka yi. Wannan yana nuna mana, yana tarbiyyantar da mu musulmi mu riƙa tuna mabda ɗinmu da asalinmu, da waɗanda suka taimake mu a sa'ad da muke cikin ƙunci da damuwa, da waɗanda suka tallafa mana, da waɗanda suka agaza mana. Wannan yana nuni akan kada ka manta da su. Wanda ya taimake ka sa'ad da kake buƙata, kar ka manta da shi. Ku tuna Sayyidina Abubakar. Annabi kafin ya rasu sai da ya sa aka aje mashi mimbari, ya tara sahabbai, ya zauna akan mimbarin, ya faɗi alkhairan da Sayyidina Abubakarin ya yi mishi, alkhairan da Sayyidina Abubakarin ya yi wa da'awar musulunci. Ina fata jama'a mun fahimta. To sannan ku tuna alkhairan da Khadija ta yi wa manzon Allah, da irin gudunmawar da ta bai wa musulunci. Ta ba da gudunmawa a hali mafi tsanani da kunci. To kai ma a rayuwarka sai ka riƙa tuna su waye suka taimake ka a sa'ad da kana undergraduate, a sa'ad da kake makaranta, a sa'ad da kake kaza, a sa'ad da kake kaza, a sa'ad da kake kaza. Waɗannan mutanen kada ka manta da su. Kuma wannan yana nuni akan waɗanda duk suka bai wa da'awarku gudunmawa a sa'ad da kuke cikin buƙata da kunci da talauci, to bai kamata ku manta da su ba. Su yafi kamata ku fifita, su fi kamata ku gabatar, su yafi kamata ku fi jin su a rai fiye da waɗanda suka zo wa da'awarku daga baya, fiye da waɗanda sai daga baya da suka ga ta gyaru sannan suka shigo. Ina waɗannan da suke tare da ku a sa'ad da ake zagin ku, a sa'ad da ake nuna ku, a sa'ad da ake aibanta ku, a sa'ad da ake korar ku daga gidan haya, a sa'ad da ake ƙwace mata a hannunku, a sa'ad da ake ƙwace rumfunar kasuwa a wurinku, su waye suka taimake ku a wannan lokacin? A sa'ad da aka kore ku a masallaci, su waye suka gina muku masallatai? A sa'ad da ba ku da shi, su waye suka ba ku? Su waye suka tsaya muku? To waɗannan bai kamata ku manta da su ba. ‘Ya'yansu bai kamata ku manta da su ba. Na'am, waɗanda suka zo daga baya bayan sun ga ta gyaru, ta gyaru maka a rayuwa, ta yi maka kyau, kun samu tunani mai kyau, kun gama kafuwa, tunaninku ya gama nuna, sai wancan ya zo, wannan ya zo, wancan ya zo, wancan ya zo. Na'am, a tafi da su, amma matsayinsu ba ɗaya yake da na waɗancan ba. Wannan shi ne sunna ta Allah. La yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal. Nan ana magana game da ayyukan alkhairi kenan. To me kake tunani game da wanda ya munana muku da wanda ya kyautata muku, wanda ya taimake ku da wanda ya ɗaura muku jakar tsawa, ya muku sharri? Ba ɗaya suke ba. Allah Maɗaukakin sarki ka samu dace. Wannan aya a cikinta, kamar da malamai suka ce, daga cikin alhikmatul balaghiyya da ke ciki, matakai guda uku ne. Mataki na farko, nafyu taswiya. Wannan fa'ida ta uku kenan, nafyu taswiya baina man jahada fi sabilillah wal qa'idina min ulil darari. To sannan sai kuma mataki na biyu, sarraha bi tafdilil mujahidi ala alqa'idi bi daraja. An ce ba ɗaya suke ba matakin farko. To mataki na biyu sai kuma a ce maka wannan darajar shi ta fi ta wannan da daraja ɗaya. To sai kuma aka dawo aka maka tafsilin wannan darajar, sai aka ce thumma intaqala ila tafdilihi bil maghfirati war rahmati wad darajati.
Ku kalli yadda ayar take, nafi taswiya, sannan sai faddala Allahu al-mujahidina bi amwalihim wa anfusihim ala al-qa'idina daraja, kaga at-tafdilu bi daraja, sannan sai at-tafdilu bil maghfirati war rahmati wad darajat. Shine waɗancan hadisan da muka yi ishara a gare su suke asalin nunawa. Waɗannan ayoyin abin da suke karantar da mu falalar jihadi, sannan ayoyin suna karantar da mu cewa muhimmancin kyautata niyya, kyautata niyya. Mun ji hadisi akan haka. Sannan waɗannan ayoyi suna karantar da mu cewa wato falalar da Allah Maɗaukakin sarki da darajar da ya ɗaukaka waɗanda suka yi jihadi akan waɗanda ba su yi jihadi ba, darajoji ne masu yawa. Daga ciki akwai aljanna. A gidan aljanna akwai darajoji guda 100, wata sama da wata, wata sama da ita da wata, ba wadda zai samu wannan darajar sai wanda ya jihadi. Waɗannan ayoyi sun yi kama da ayoyin suratu Saffi da Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun yaghfir lakum dhunubakum wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha. Kaga daga ciki akwai shigar da su aljanna, akwai gafara, akwai rahama. Duk wanda yana daga cikin falala da lada mai girma da Allah Maɗaukakin sarki ya tattalar wa waɗanda wato asalin za su tafi, ko kuma waɗanda suka fita jihadi ba su zauna, wato sun zauna a gida ba tare da uzuri ba. Ana min ishara yanayin lokaci, a nan ne za mu tsaya, sai gobe in Allah ya kai mu sai mu tashi aya ta 97, a ayar da za ku ji ita kuma tana da alaƙa ne da hijira. Akwai alaƙa tsakanin jihadi da hijira. Akwai alaƙa tsakanin jihadi da hijira. To ayoyin da za mu tashi a gobe za su karantar da mu al'amarin da ya shafi hijira ne insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu abinda muka faɗi na daidai, ya Allah ka ba mu lada a kai, abinda muka yi kuri ya Allah ka gafarta mana. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ka ƙare mu da lafiya, ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Marasa lafiya Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka ƙare mu da lafiya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ka rufa mana asiri duniya da lahira. Ya Allah ka ɗaukaki darajojinmu duniya da lahira, ka gafarta mana zunubanmu duniya da lahira. Malamanmu ka gafarta musu duniya da lahira. Iyayenmu waɗanda suka rasu Allah ka gafarta musu, waɗanda suke nan ya Allah ka ƙare su da lafiya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Akwai 'yan uwa da suka kyautata mana zato suka ce mu taya su da addu'a. Akwai wasu buƙatoci da suke da shi a wurin Allah. Ya Allah ka san buƙatunmu da nasu, Allah ka biya mana. Ya Allah ka biya mana, ka biya musu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.